Rahmatullahi barakatuh. Sunana Bello Umar Haruna Garkuwa, wanda aka fi sani da Garkuwa. Ni ne coordinator na wannan ƙungiya ta 1917, wato ƙungiyar haɗakar kare ittifaƙin mutanen Arewa da suke zaune kudu da Najeriya gaba ɗaya. Sannan kuma ni ne shugaban ƙungiyar 'yan Arewa, wata ƙungiya ta 'yan Arewa mazauna kudu, jihohi 17, watan daga Ibadan nake, jihar Oyo. Godiya ta tabbata ga Allah, muna ƙara gode masa da ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Kuma muna godiya kamar yadda sakatare namu na ƙasa ya bayani. Gaskiya muna cikin farin ciki irin karɓar da aka yi mana a wannan jiha ta Edo, musamman daga wannan fada mai albarka ta Sarkin Hausawan Edo. Wannan bawan Allah mu mun daɗe mun san yana iya ƙoƙarinsa, yana ba da gudunmawa sosai akan abin da ya shafi Arewa. Kuma alal haƙiƙa wannan abin da ya faru a wannan jihar Edo ta mutanenmu 'yan Arewa gaskiya abin baƙin ciki ne. Na farko ina amfani da wannan dama a matsayina wanda yake ina da ƙungiya da muke jagoranta wa 17 United Peace a jihohi 17 na kudancin Najeriya, ina isar da gaisuwa da ta'aziyya zuwa ga mai martaba sarki da mukarrabansa da sauran sarakunan mu, iyayenmu da suke wannan wurin. Bayan haka zan isar da wani sako wanda yake akwai shugaban majalisar sarakunan samari na 'yan Arewa da yake Lagos, Alhaji Muttaka, Alhaji Dan Muttaka Salisu, wanda yake shi ma kansa ya shirya tawaga ta musamman daga Lagos zai zo ya wa sarki ta'aziyya. Ya kira ni, bai san da ma za mu yi wannan tahiyar ba, na faɗa masa, to kuma sai aka yi masa rasuwa a Kano. To kuma yau da asuba ma ya ƙara cewa in jaddada ma sarki da jama'a ta'aziyar, kuma bayan haka ma zai shirya lokaci da zai zo tun da ya niyya da shi da mukarrabansa. Wannan sako kenan da aka umarce ni isar. Alal hakika duk abin da zan faɗa mai girma National Secretary na ƙasa ya riga ya faɗa, sai dai ba za mu rasa abin da za mu ce ba. Abin da yasa zan ce wani abu, ni kudu nake zaune, ba a haife ni a nan kudu ba, amma jihohin nan 17 da muke da su, da na jihohin Yarbawa shida, da Niger Delta da na Inyamurai, su ne 11 ko? In aka haɗa da na Yarbawa shida su ne 17 da muke ta magana a kansu. Babu jihar da ba gidana ba ce, babu inda yau idan na je zan zama baƙo. Kuma abin da ya kawo wannan gwagwarmaya da muke ta yi akan abin da yake faruwa da mutanenmu na 'yan Arewa. Wannan ƙungiya 1917 da kuke ji ana faɗa, Northern Consensus, ƙungiya ce wadda take a shekarun baya in matsala ta same mu mukan gudu mu je a headquarter ƙungiyar dattawan Arewa, ACF ta Arewa ta Kaduna. Ina da kujera a wurin, in za a yi meeting ina gayyata daga Ibadan Oyo State nake. Amma duk kukan da muka kai ma waɗannan iyayen namu sai dai su ce za su ɗauki mataki, amma ba sa yi. Amma lokacin da Allah ya haɗa mu da wannan ƙungiyar wadda shi mai girma National President Dr. Awal Abdullahi Aliyu yake jagoranta, to tsohon soja ne, baya da tsoro, bai tsoron duk abin da za ka yi masa. Kusan shi ne tilo cikin ƙungiyoyinmu da muke da na Arewa, wanda yake idan abu ya faru shi baya jiran wani ya bashi kuɗi ko gwamnati ko waye, zai shirya tim a tashi a je wannan wurin a saurari abin da ya faru. Ban manta lokacin da aka yi faɗan Sasa Ibadan, wanda ke duk faɗan da ake yi a kudanci babu inda aka taɓa kashe ɗan mutum in ba faɗan Shagamu ba, kamar irin yadda aka kashe mutanenmu a Sasa Ibadan. Kisan gilla, wanda wannan ƙungiya ta yi ƙoƙarin da sai da gwamnoni biyar na Arewa suka zo, muka yi mitin da su gidan mai martaba Sarkin Sasa, Allah ji kansa da rahama. Wanda yake babban matsalar da muke fuskanta a nan kudu ita ce guda ɗaya. Duk wannan abin da sakatare ya faɗa, laihin namu ne ko na shugabanninmu ne, wasu daga cikin shugabanninmu. Me yake kawo haka? Ɓangaranci na son kai da son shugabanci. Wannan abin da ya faɗa na maganar Sasa Ibadan, gwamnoninmu da suka zo cikin abin da suka faɗa, dole gwamnatin jihar Oyo ta yi, ba abin da ba ta yi ba. Sai da ta gina musu wata sabuwar kasuwa a Sasa, suka ce ba za su zauna ba, suka dawo Akinyele inda muke yanzu, aka gina sabuwar kasuwa. Still yanzu haka ɓangaranci na faɗan shugabanci ya hana su ci moriya abu. Wannan abin shine ke cutar da mu. A Imo State ga sakataren nan, mu biyar suka ɗauki nauyin kuɗin jirgin mu zuwa da dawowa, kwana 5 muka yi ci da sha duka.
Mutanen Imo 'yan canji sun ɗauki ɗawainiyar mu. Mun kai bincike tsakani da Allah, don muka je a wuri ba wai muna side ɗin sarki ba ne ko side ɗin 'yan siyasa. Inda matsalar take duka ɓangare guda biyu ni ina ciki, ɓangaren sarakuna, ɓangaren 'yan siyasa. Wannan abun shine yake sa ba ma cin ribar abubuwan da ake son a biya mu in ya faru a jiha. Ita wannan ƙungiya za ta yi fafutuka ta kai ta kawo akan a biya diyya da haƙƙi na 'yan arewa. Amma waɗanda suke 'yan siyasa 'yan arewa, ina faɗi da babban murya, waɗanda suke ganin suna ɓangaren gwamnati, idan suka samu wata dama su za su je su dinga ɓata uwayenmu sarakuna 'yan arewa da suke nan. Ko ka ga mutum ya samu dama na 'yan siyasa yana kusa da gwamnati, sai ya ce sarki bai yi jam'iyyar mu ba, bai yi fatin mu ba, a matsayin ka na ɗan arewa. Kuma idan aka zo za a cutar da ku 'yan arewa za a cutar. Maimakon ka gyara, ban manta lokacin da aka taya cin zarafin wani sarkin Hausa na Bodija Ibadan, ina gaban gwamnan Ajimobi, Allah ji kansa. 'Yan siyasan mu suka zo suka ba da sukar cewa ai PDP yayi, don hakan nan a je a ɗauki mataki a wajen mu. Wallahi azum yana kwance kabarinsa tsohon gwamnan nan. Ya juya haka sai ga ƙaninsa, sai ce a ɗauki mataki a Bodija. Sai ƙanin nasa mai gidana ne, sai ya jawo ni haka ya ce, "Excellency, ai ga mutanen mu nan." Babansa ne sarkin Hausa. Ya ce suka ce ta siyasa. Sai ce to ka naɗa kwamiti ku je ku zauna da sarki, in dai har gaskiya bai tare da mu ya dawo da mu a zauna lafiya. Haka za a je a tada mutanenmu a rusa musu kasuwa. To abu babban abin takaici, sai kun je kun tada bururuwa bururuwa ko kun tada hankali, gwamnatin jihar ta ji tsoro za ta biya compensation, sai 'yan siyasan su dawo su soki wannan abun in dai abun ba ta hannunsu zai zo ba. Imo State da sakatare yake faɗa, bayan mun gama jin ɓangaren sarki, mun ji ɓangaren 'yan siyasa da SA nasu da sauransu, mun yi kwana 5 ne akan mu samu maslaha wurin. An shirya komi da komi, gwamna zai biya, ya yi alkawari, ya yi menene, har yau ita aka yi, saboda an koma soke magana. Ko kuma idan sarki kuma yana da fawa, yana da kusa da gwamnati, sai ya soki 'yan siyasa waɗanda suke cikin gwamnatin, ce yaran nan ba na yaran kirki ba ne, kuma duka riƙa ce muke daɓa ma cikin. Wannan shine yake wahalar mu. Wallahi kamar yadda sakatare faɗa, tsohon gwamnan Kogi shi aka naɗa ya jagoranci mai girma shugaban ƙasa Buhari, tsohon shugaban ƙasa, ya ce a je a yi lissahin kuɗaɗen da aka kashe na dukiyar mutanen. Abin da muke buƙata ƙungiyar take nema biliyan 40 da wani abu. Ƙarshe ya ce zai biya. Buhari ya yi sanin kafin ya ce za a biya kuɗin nan. An kai majalisa an karanta duka an yadda, amma sai faɗa ya zo ɓangare tsakanin ɓangarorin shugabannin guda biyu. Har bisa yau wallahi ba ba da kuɗin sun fita daga aljihun gwamnati. Takardu document document kamar yadda sakatare faɗa, akwai copy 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 ga sunan ba su da iyaka. Wallahi ba a biya waɗannan kuɗin ba, biliyan 4 da yan kai. Muka dawo muka tafi nan Lubanta. Muka je muka yi zama da mutanenmu na Garke da aka kakka. Mai girma national president da shi PR secretary su suka samu shiga government house suka yi magana. Dr. Awal a nan gaban cikin government house ya dinga magana, ya ce ma gwamna, "Wallahi in za ka kashe ni, wallahi zan gaya ma, sai an biya diyan mutanen." Ya yi barazanar shi, daga baya kuma suka zama abokanai, ya shirya taro da za a zo a ga gwamna, a zo a karɓi compensation ɗin. Wallahi ba a ba da ba har yau. Kuma tsakanin sarki da mutanen da suke garin ba shiri, sarki ya da shi da mutanensa. Mun je wannan jihar, duk jihohin gaba inda rikici bai faru muka je ba. So saboda haka abu guda da ni ji daɗi da ni gani a nan ya faru. Muna zaune a nan, ɗaya daga cikin uwayenmu a gabanmu muka ga ya kira SSG. Kowa ya san power SSG a jiha. To Allah ina muku, ina taya ku murna da wannan dama da ku samu, shugabanmu na 'yan arewa, ubanmu da suke da kusanta mai kyau da gwamnatin Edo. Kuma kun kawo tarihi, domin kamar yadda sakatare ya faɗa, wallahi duk abin da ka taya muna da wakilai, da zuwan ku Kano tare da gwamna, da zuwan ku Ƙaraye, zuwan ku Rano, duk da jawabin da kuka yi. To wannan shine kawai muka ga cewa shugabannin arewa sun yi taka rawa da aka kashe mutanensu, sun jagoranci gwamna ya je har ya yi ta'aziyya kuma ya yi alkawarin za a biya. To inda aiki yake a wurin ku, ku shugabanninmu, yadda kuka yi tsayin daka, kuka ga kun ba gwamna shawara, ya bi shawara ko ya je ya jajanta ma mutanen nan, kuma har ya yi alkawari za a yi masu wani abu. To nauyin da ya rage a wurin ku, ku matse ma gwamna kuma ku tabbatar da cewa ya aiwatar, kuma in ya aiwatar ku bari duniya ta san yayi. Shine zai zama wa'azi ga mutanenmu. Duk inda ake rikici nan, har Anambra mun taɓa zuwa wurin sarkin Hausa. Kai duk inda sarakunan gaske wala ba inda ni ba je aka yi mitin da ni.
Kuma matsalar da muke samu, wannan abun na haɗin kan da muke so ya zo ya ɗinke ya buwaya. Kuma shugabanci ne kawai ke wanda mu muna wanda magoya bayan mu. Kuma ba za ka taɓa yin matsayin da Allah ya ba wani ka ce dole sai ka amfani ba, ka isa ba. Wani zai ɗauka ce nan ya zo gaban mu ya zama wani abu, ba a haihe shi a nan ƙasa ba. Duk shi ne mu ɗan ƙasa ne, uwayenmu ma nan aka haihe su. Ko kuma ka ce mu da muka zo nan ai shi ɗan ƙasa ne nan aka haihe shi, bai isa ya control ɗin mu ba daga arewa. Wannan shi ne yake wahal da mu. Yanzu wannan ƙungiyar da muka zo wadda nake jagoranta, 17 United Peace, dan haɗin kai na 'yan arewa da ci gabanmu da irin wannan walakancin, ba mu samu support ba sai da muka haɗe da NCN. A lokacin da NCN ta bani coordinator na jihohi 17 ɗin nan, duk inda abu ya faru wallahi zan tafi. Wallahi al'azim ran da aka kira ni za a tura delegate, ni ina gida na yi sallah a Ibadan ne. Na kai ƙarfe 12 dare ni kai yaro na asibiti, yana suma, yana gadon asibiti na baro shi na yau ta nan. Saboda ni na san Allah ya ban shi zai karɓe shi ba abin da zan yi. Amma wannan matsalar ta mutanen tana ci mana tuwo ƙwarya a ƙwarya a cikin mu. Kuma mun rasa inda za mu samu, ya za mu yi mu ɗinke matsalar. Sai ka ji wannan ya ƙirƙiro ƙungiyoyin da muke da 'yan arewa kudu ba su da iyaka ma ba su da amfani. Idan ni na zo ni magana yanzu zan iya zuwa ga gwamnati in yi magana, in kai ba kai kai ba da ka samu in sai ka soke ni a wurin. Sai su kuma gwamnatin sai suka gane ba mu ma san abin da muke ba. Yanzu mutum ya diba, ba a isa a kashe inyamuri ɗaya ko Bayarabe a Kano ko Sokoto ko Katsina, wallahi ba a biya diya ta ba. Babu. Ba a isa a je a isko kasuwar inyamurai guda a cinna mata wuta a rushe ta a Sokoto ko Kano ko Katsina ko Maiduguri ba a biya diyar ta ba. Mu nan ba su ƙidayuwa, kwata-kwata ba su ƙidayuwa. Ba su ƙidayuwa, baka isa ka lissafa kasuwannin 'yan arewa da ake walakanta. Sai an ba ku daji ya zama gari. Sai a zo a turo katafila ta rushe, a kwashe ku, a kai ku wani jejin kuma ku raya musu gari. Wannan abun bai ishe mu abun haɗa ba, mu zo mu kan mu faɗa, mu zauna mu haɗa kawunan mu. To gaskiya kamar yadda sakatare ya faɗa, wannan abun gaskiya mu ba za mu yadda ba. Kuma 100% ba wai mu 'yan ta'adda ba ne, kuma ba mu goyon bayan ta'addanci, amma doka ta ƙasa ita za mu bi. Yanzu halin da ake ciki, saboda ƙoƙari da shugabanmu yake da shi, SA ne na Badaru Abubakar, ministan tsaro, shi kamar Dr. Awwal Abdullahi Aliyu. SA ne nan bai ba shugaban ƙasa shawara, ko kuma in ce ministan tsaro na ƙasa gaba ɗaya, Badaru Abubakar. Bai da iso da shi, kamar yadda ciyama ya kira SSG yanzu, haka zai ɗauke shi ya kira wayarsa, ya kira su Nuhu Ribadu, duka ba wanda yake da iso da su. Amma matsalar in yayyo yaƙi, sai a dawo cikin gida, sai mu samu baraka, sai mu rasa tahiya da yawu guda ɗaya. To ina amfani da wannan dama lura da lokaci, don Allah shugabanni da kuke nan a matsayinku na uwaye, ku yi abin nan don Allah. Ku tuna za ku bar duniya, 'ya'yanku da kuka bari a nan wurin. Yau in ban da daraja abin da uwayenmu masu gidan nan suka yi, sarakunanmu, yau da ba za mu zauna nan mu miƙe ƙafafu ba, har mu zo mu cimma ga sarki zaune yanzu shine ya hau halifanci. Kuma ba mamaki yanzu da sarki zai kira wani mutane, ku diba awa nawa sarki ya yi zaune, ya gayyato mutane da yawa. Yanzu ku da kuke da haɗin kai ku ɗaya kuka zo. Ƙila in aka bincika akwai kusan waɗanda suka yi ku yawa da ba su zo ba, shugabanni. Kuma sarki ne ya kira, magana taro ne na zaman lafiya. Ya za mu yi mu biɗan mu mutanen mu haƙƙinsu? Ya za mu yi wannan abun gai ya koma faruwa? Don wannan ya riga ya faru. Me matakin da ya kamata mu ɗauka gar irin wannan abun ya koma faruwa? Shi ne abin da ya rage mana fa. To don Allah ina kira da babban murya shugabanninmu na Arewa Community da sarakunanmu, Chief Imam manya-manya da kuma sarakunanmu Lamido na Hilani da sauransu da duk wasu mutane, don Allah ku haɗa kanku. Ku haɗa kanku. Ku tashi tsaye ku biɗo mu mutanenku haƙƙinsu. Wannan abin da gwamna ya furci gar ku bashi ya tai kamar sauran jihohi. Ku tashi tsaye ku ga an karɓo wannan abun, kuma ku tabbatar kun danƙa shi amana a 'ya'yan waɗannan mutanen da aka kashe uwayensu, wanda su ma za su ci gaba da yi muku addu'a inda iyayensu na tai za mu tai za ku tafi. Kuma kuna da 'ya'ya kuma kun basu. In kuka shirka alheri bayan rayuwarku za ku ga 'ya'yanku ba za su tagayyara ba. Ku yi amfani da wannan damar da Allah ya baku na mulkin ku da kuke da, ku faɗa a ji a wannan jihar ta Edo. Kuma ku daɗa kunnuwanku ga mutanenmu mabiyanku da kai ɓacin. Haka ne, tabi'a ce ta mutanenmu. Shugabancin Bahaushe wahala ne, ba daɗi ne da ciki ba. Yanzu gashi kuna ta kai ku kai ku kawo, kuna ta kai ku kawo, kuna ta wahala. Ƙarshen ta wanda bai san abin da ya faru ba zai je tura muku ashar, ya ce azzalumai kuke, an ba ku kaza, kun canye, kun yi kaza, kun yi, alhali ba a ba ku. To wannan ana karkare muku wasu zunubanku ne. Saboda haka ina amfani da wannan dama mu ƙara godiya ga Allah, mu ƙara muku godiya.
Ku ci gaba da ba da haɗin kai ga wannan masarauta, ku ba sarki haɗin kai. Allah ne ba shi wannan jagorancin, ba don ya fi ku ilimi, ya fi ku komi ba. Allah ne ya ɗauka ya bashi. Ku ma shugabanni da Allah ya ba shugabanci ɓangare ɓangare, sarakunan Fulani, sarakunan bare bare, duka sarakunan Shuwa, duk wani da ake shugaba a nan, to ya zama to ya gane cewa Allah ne ya kaddara zai zama wannan shugaban, ba wai iyawarsa ta. Sannan mabiya kuma, mu mabiya mu yi musu biyayya, mu yi musu da'a. A cikin Qur'ani to duk ko ina kuna ji Allah na faɗa awa Allah biyayya, awa uwaye da'a, awa shugabanni, awa menene. Amma muna faɗa a baki, a zuciya bai kai ba. So saboda haka ina amfani da wannan dama, Allah ya ji kan waɗannan bayan Allah, Allah ya sa sun yi mutuwar shahada, Allah kuma ya karɓi bakuncin su. Mu mata mu in ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.